San mun je Abuja ne ranar Monday da safe, sai muka bi train ɗin safe akan za mu dawo ranar Tuesday da yamma haka, ko irin maybe train ɗin ƙarfe 2. To kin ga Monday night suka yi attacking train ai. Har nake ce ma sister na, Allah ya sa ba mu da rabon wahala. Kin ga train ɗin da muka sauka ɗazun nan, wai yanzu gashi na an yi attacking an ka kashe mutane. Sai ta ce idan Allah bai sa kwananka ya ƙare ba, ai ba inda za a yi ka mutu. Shikenan ga miki gari sai ya waye, muka ce to mu bari mu tafi a mota, tunda jiya sun yi attacking train, yau kam za su yi tunanin akwai security ai. Mu tafi a mota. Kin ga maybe sai gobe ko jibi sannan za su yi attacking hanya, tunda dai yau sun yi na train, za su yi tunanin za a sa security everywhere. Shi ne fa muka fito muka hau mota. Tunda muka fito muka hau mota dai, sai ina jin jikina kamar ba daɗi, sai nake ce ma sister na, kai, kamar wani abu zai same mu. Sai ta ce ba abin da zai same mu, an dai riga an tsorata ki ne saboda attack ɗin ranar Monday ɗin nan. Sai na ce mata to shikenan, Allah kai mu lafiya. Da muka zo park sai na canja 1000 naira na into 50 50 naira, 100 100 naira haka. Sai almajiran nan suna ta Allah kiyaye, Allah kare, Allah tsare ɗin nan, sai ina ta ba su, suna ta mana addu'a. Sai ta ce min lallai kin tsorata, har da sadaka haka, sai ba mun sadaka kike, sai ka ce wanda aka tabbatar miki wani abu zai faru. Sai na ce mata shi Allah in kana neman abu a wurin shi ai yana son ka haɗa da sadaka. Na gama rarraba musu 1000 naira nan ta, sai rage sauran 50 naira a hannuna. Sai na ce ita wannan 50 naira Allah bai kawo mai karɓanta ba. Sai ta ce min sai ki mai da abinki jaka, Allah ya baki ladan niyya. Sai na ce mata to ai shikenan, sai na sa a jaka. Muka taho, wallahi ko awa ɗaya cikakkiya ba mu yi ba da tahowa. Muna tafiya, muna tafiya, sai gyangyaɗi ya kama ni kaɗan. Ga miki sai na ɗan rufe ido. Buɗe idon da zan yi kawai sai muka gansu inda kika san an koro shanu, kamar irin ranar Idi an fito za a tafi masallaci. Wallahi ba kya ganin daga inda suka faru. Mutane sun taho in hundreds of numbers. Allah, the least number da zaki ba su shine 300 people. Yara ne ƙanana, yaran Fulani, sun rataye magazine ɗin bindigoginsu a wuya, suna ta harbi sama everywhere. In gaya miki, da muka gansu, mota biyun da ke gabanmu sai suka yi karo da juna. In the process of tsayawa da tsoro haka, sai suka yi karo da juna, sai suka fito da mutanen cikin mota, sai suka harba guda ɗaya. Sai mu motar mu sai muka juya. As muna juyawa, da suka ga za mu gudu, sai attention ɗin su ya dawo kanmu, sai suka fara harbin motar mu. Har driver muke cewa sun fasa mana taya. Sai kuma da ya gaba sai ce ba taya ba ne. Sai muka juya mota muna gudu da mota. To titin is a one way titi, masu zuwa na zuwa, masu komawa na komawa. So kin ga dole zai zama ya takure mana. At a point sai muka rasa inda za mu bi mu fita da mota. Sai muka, saboda mun kusa yin ma accident, mun kusa bugawa da wata babban mota, saboda ita tana tahowa, mu kuma mun biyo hanyar kuma muna dawowa. Muka dai dinga sa wanda suke tafiya hannu cewa su juya, su juya, su juya, su juya, bandit sun tare hanya. Muka samu dai da muka dan fito daga inda suke da mota, suna ta bin mu da bike saka suna harbi. Muka samu muka dan fito daga inda suke, sai suna bin mu a mashin din, wanda wasu suna tahowa kafa. Sai muka sauka muka aje motar mu, sai muka yanka daji. Sai driver ya ce mana in mun yi gudu mun yanka ta cikin nan, za mu fito can gaban titi inda muka baro baya. Shine fa muka dinga gudun nan, muka yi gudu, muka yi gudu har muka zagaya. Da muka zagaya sai wasu suka ce mana idan har muka tsaya a nan wurin muka wuce 10 minutes, to za su zo nan wurin su same mu, saboda dama haka suke, in sun koro mutane daga baya sai su zo, sai su biyo ta nan wurin, sai kuma su kwashi 'yan nan wurin, sai kuma su koma dajin da suka fito. Ai is a known abu, ba ma wai sabon abu ba ne, kullum sun saba haka suke yi. Sai ce yanzu za su zo nan, sai ce nan da minti 10 mu ma kun ga guduwa za mu. Sai suka gudu suka bar mu fa. In gaya miki, mun ga checkpoint ɗin sojoji, da muka ce kidnappers, su ɗin ma sai suka gudu. Allah ka rufa mana asiri. Wallahi Najeriya ko shugabannin Najeriya dai, Allah ya isa ne tsakaninmu da su. Idan kin ga large number da kidnappers ɗin suka fito, wallahi ƙarya ne ba a ce ba a san daga inda suka fito ba, ko a ce ba a ga sanda suka fito ba, ko a ce ba a san inda suka koma ba. Wallahi mun yi gudu ya fi na 20 minutes. Mun gudu da mota, mun zo mun sauka, mun zagaya ɗin ta baya. Wallahi mun yi tafiya ya fi na 20 minutes, amma ko da muka dawo mutane sun hau saman motocin suna kallon su ta sama, ana cewa ga su can, ga su can, barayi sun saci mutane, sun saci mutane. Muna hango su wallahi after 20 minutes of running mun dawo, saboda yawan numbers su sun yi nisa sosai, amma kina hango su suna ta harbi a sama. Shine fa muka kamo hanya, sai kuma mun yi waya dan lokacin da suka tare mu, kafin mu gama reversing mota na kira mijina na ce mishi ga kidnappers sun tare mu, sai ke.
Kar ku tsaya, kar ku tsaya, sai dai idan sun fasa muku taya ya zama dole. Sai nake ce ma driver, mijina ya ce kar mu tsaya, kar mu tsaya, mu juya mu tafi. Gaya miki sai ya juya. Kuma driver din dama shi ma ya gaya ma kanshi cewa in dai kidnappers za su kashe shi, sai dai idan su kashe shi yana gudu, amma ba su kashe shi as a captive ba. Ya ce throughout last month haka suka dinga kama musu direbobi. Ya ce sun kama direba biyar kenan daga farkon March nan zuwa ƙarshe, zuwa jiya din da suka tare mu kenan. Ya ce drivers biyar suka kama kenan. Ya ce shi ya rantse da Allah ba wanda zai kama shi da rai, sai dai idan aka kashe shi yana guduwa. Shine fa ya juya motar ne yake ta gudu, suna harbin motar. Muka samu muka gudu ɗin nan. To ki gaya mun, an san daga inda suke fitowa, an san inda suke komawa wai, amma yet kaga checkpoint din sojoji, ka ce musu ku taimake mu kidnappers, ku taimake mu kidnappers, kafin ku gama faɗa musu sun cika Hilux ɗinsu sun gudu fa. Allah da ya rufa mana asiri. Shine sai aka zo, to da yake na kunna Find My iPhone a waya na, kanina da abokanan shi suna ta tracking, suna sharing location din mu a Twitter cewa da Allah nearest security su kawo mana rescue. Shine fa sai ga motar sojoji nan sun zo guda uku suna bin mu a baya. Bayan mun riga mun yi summoning courage mun dawo titi kenan, mun ɗauka motar ma mun fara tafiya, sai ga sunan sun zo suna bin mu a baya. Da suka tambaye mu, "Is there any problem?" Muka ce musu a wai they will escort us sai mun kai Kaduna. To sun rako mu har Command Junction na Kaduna nan. Sannan muka zo, da muka zo Command Junction sai muka iske yan gidanmu suna jiran mu a nan wurin, sai suka ɗauke mu daga nan muka je asibiti. So da ke san gudu, baka saba gudu baka zo kai ta gudu for a long distance haka, ga gajiya, ga firgici, ga komai ma dai. Dan sister na tun muna wurin take ta amai, tana ta amai.
Yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda a kwanan nan hankulan mutane sun tashi kuma ana ta cece kuce game da wannan hare-hare da 'yan bindiga suka kai ma 'yan uwan musulmi da ma wanda ma ba musulmi ba a harin jirgin ƙasa, tare da rashe-rashen rayuka da aka yi da kuma sace wasu da aka yi cikin dauji da su, wasu ma ba a ji labarinsu ba har yau. Allah muke roƙo ya jiƙan wanda suka riga mu gidan gaskiya ya kuma kuɓutar da wanda suke hannu. So kamar yadda kowa zai ji wannan tattaunawa ko kuma hiran ko labarin da wannan baiwa Allah take bayarwa, idan ba a manta ba, abin ya faru washe garin faruwan jirgin ƙasa ne mutanen suka sake zuwa suka tare hanya. So kaga babu wani tsoro a tare da su, babu wani tunanin cewa hankula zai dawo kansu ta fuskan a iya sa ido a hanyoyi da sauransu ta fuskan jami'an tsaro, ko ma su bari sai an kwana biyu abin yayi sanyi su ci gaba da abin da suke, kamar yadda muke ganin ana yi a wasu lokuta. In sun yi ta'addanci to sai an manta ko mutane sun saki jiki su sake dawowa. To yanzu ba ma haka ba ne, a'a, sun samu wato sakin jiki da kwanciyar hankalin da a kowane lokaci za su iya yi kuma ba abin da zai faru. To ko shakka babu, kamar yadda na yi jawabi cikin karatu na jiya, amma ba tsokaci sosai ba. Babban abin da nake so jama'a su ɗauka cikin wannan bidiyo ko a sauti na wannan baiwa Allah abu biyu ne. Na farko, jama'a su fahimci cewa ba su da mahimmancin sadaka kenan, zan iya cewa mahimmancin sadaka. Domin idan kun lura, sadaka da addu'a yana daga cikin abin da ke kare mutum daga masifa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cikin hadisi yana cewa addu'a ita ce takobin mumini. Saboda yanzu ba mu da wata dabara ko wata mafita da kake da shi, duk wani hope da kake da shi akan gwamnati, duk wani hope da kake da shi akan gwamnati, yanzu wannan ba hope ɗin nan, kana yaudaran kanka ne. Saboda an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, kusan kullum ana yi, kuma babu wani mataki da ake shirin ɗauka ko kuma ma ake ɗauka. Kuma ba wai ana an gajiya ban da ɗaukan mataki, a'a, ɗaukan ne ba za a yi ba saboda wasu dalilai, saboda wasu ra'ayoyi da wasu suka fifita kansu, ma'ana saboda kare muradin wasu. Wannan shine abin da za mu iya cewa. Ko kuma tsoron wani abin halitta don ka saɓa mahaliccinka, shine abin da za mu iya cewa. Domin wasu za su ce an san waɗannan mutanen, an san inda suke, an yi waye, amma dalili kaza ya sa ba za mu kai musu hari ba, ko dalili kaza ya sa ba za mu kawo ƙarshen wannan lamarin ba. To kaga sun fifita buƙatar wasu kan wa? Kan buƙatar ubangijinsu. To amma ba kuma ba ne, lamarin Ubangiji yana nan. Allah inna rabbaka labil mursad. Allah yana nan a madakata. Kuma duk wanda ka zalunta, kamar.
Kamar yadda Allah ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, sai ce la zulma al-yawm, sai ce inna Allaha sari'ul hisab. Ranar da Allah zai saka kama bayi yana nan zuwa, ranar da babu zalunci. A nan za ku iya da abin da kuke so, amma akwai ranar da ba za a iya yi ba, shine ranar lahira. So sadakan nan da ta yi yana daga cikin abin da na ya ɗauki hankali na, wanda Allah ya sa suka tsira. Wannan fitina ba ta ratsa da su ba. Annabi ya ce addu'a tana maganin bala'i da sadaka. Ya ce annabi ya ce hatta kaddara da Allah ya kaddara maka, addu'a yakan rage kaifinta kuma ya tunkuɗe ta. Ya ce ban ga wani abin da yake tunkuɗe, yake rage kaifin kaddara ko tunkuɗe ta ba kamar addu'a. Shi yasa Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku kira ni dan karɓa muku. Da haka kowa ya mai da hankalinsa kan Ubangiji. Duk wanda kake tunanin cewa zai iya kawo maka mafita, wallahi ba zai kawo ba. Saboda duk wani abin da kake tunani yanzu a matsayin ka dogara da shi wajen zaka samu kariya, yanzu babu shi. Hanyar motar ne yanzu an kashe. Hanyar jirgin ƙasan da kake tunanin shine tabbas, to shi ma yanzu babu tabbas. Har jirgin sama, na ga wani bidiyo da 'yan ta'adda ke buris da taya a filin jirgin sama. So wannan abin da ke faruwa kaga ya nuna cewa mafi yawancin mu mai karanci da addu'a, ba ma addu'a. Addu'an fita gidan nan da ake wani yi, wallahi da yawan ba sa yi. Addu'an shiga motar nan da ake da yawan ba a yi. Addu'an safiya da maraice dan kariya daga bala'i, wallahi da yawan ba a yi. To shi yasa za ga idan abu ya zo sai shikenan. Kuma duk wanda yake rayuwa babu addu'a, rayuwar shi tana cikin hatsari. Baka addu'a kuma ba a maka addu'a, to rayuwarka tana cikin hatsari. Wannan yana daga ciki. Abu na biyu shine abin da nake so ku ƙara ganewa na cewa ba wani abin da za a iya muku na ka ɗauke. Ku duba fa tun gudu kuma sun zo sun samu checkpoint na sojoji, amma sojojin wai su ma madadin su tsaya su ba da kariya ko su kore 'yan ta'addan, wai su ma suka gudu. Wannan wace irin rayuwa ce? Wannan kaga yana ƙara nuna maka rashin tabbas, rashin tabbas a cikin ƙasar, rayuwar rashin tabbas da ake a cikin ƙasar. Wannan shi ke ƙara nuna maka haka. So shugabanni suna gani, kuma malamai ma suna gani, bai kamata shirinmu ba shine mafita ba. Wannan maganan kenan gaskiya ne. Saboda wasu kaga a ce an yi magana, an magana, ai ba ɗauki mataki, bari mu yi shiru. Wallahi shirin ba shine mafita ba. Ci gaba da magana da yawan magana wallahi shine mafitan, da kuma yin addu'a. Lalle ƙorafin ya riƙa kaiwa kunnen gwamnati, duk da ta san abin da ake ba ta sani ba, tunda har suna cewa sun san za a kai wannan harin, amma suka kasa ɗauke mataki. Saboda haka jama'a, bayan kuma ga wannan, mu ta koma zuwa ga Allah. Saboda me yasa? Mu fa Allah yana jarabtar mu da musibu kala kala, kowa ya sani. Amma wallahi wa'innan musibin da Allah yake jarabtar mu da su ba sa zama izina ga rayuwar mu. Mafi yawancin mu, na rantsi da Allah, mutanen banza ne. Alaƙar mu da Allah baya da kyau, kuma ba mu shirya mu dawo zuwa ga mahaliccin mu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi kan wancan baban abin da ya shafi sadaka, wanda shi ke kawo yaye bala'i, wanda in an shiga bala'i, in ana yawan yin sa, Allah yakan kawo ɗauki. Da addu'o'i kenan, ba kaman abu guda biyu nan an shiga bala'i, addu'a da sadaka. Akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa misalin mai sadaka kamar misalin wanda maƙiya ne, kamar kidnapper ne suka kama shi, suka ce ba za su sake shi ba sai ya fanshi kansa. To sai ya ringa fansan kansa da abin da yake da shi na hannunsa, har sai da abin ya ƙare sannan sai ya kuɓuta daga hannunsu. Annabi ya ce haka sadaka take aiki wajen kariya daga miyagu, kariya daga bala'i kenan. Ya ce zikiri tana aiki. To kuma kun ga addu'a yana cikin ɓangaren zikiri. Annabi ya ce zikiri tana aiki kamar mutumin da makiya suke neman shi amma ba su gan shi ba. Makiya na neman sa amma ba su gan sa ba. Wannan zikirin shi kuma kariya ne gare ka, wadda ta makiyi ba zai samu damar riskan ka ba, ya zo ya samu damar isowa zuwa gare ka ba. Wannan duka yana daga cikin abin da nake so in ja hankalin mutane a kai game da wannan mas'ala. Shugabanni kuma, kar ku manta akwai ranar da za mu tsaya gaban Ubangiji. Allah zai mana hisabi rai ɗaya da za a kashe. Kuma sun yadda sun gaza, ba wanda za ka zo ka ce a ƙasar nan bai gaza ba. Amma abin da ke bani mamaki da shugabannin Najeriya, sun yadda sun gaza, amma wai mutum ya yadda ya gaza akan kujerarsa, amma wai saboda bala'in san mulki da kwaɗayin mulki ba zai iya sauka ba, tunda ya san ba zai iya kare rayukan mutane ba da dukiyarsu, ba zai iya sauka ba, ya gwammace ci gaba da yi tare da ba zai iya ba, ya ci gaba da salwantar da rayukan mutane ƙarƙashin mulkinsa, ba damuwansa ba ne. Shi dai abin da ke gabansa shine mulke su, yake mulki al'umma. Me ya rufa ya faɗa kwanan nan? Cewa ya sun gaza. To me kuke nufi da kun gaza? Kun gaza kare rayukan mutane, to me amfanin ku? Duk gwamnatin da ta gaza kare rayukan al'umma da dukiyoyinsu ba ta cancanci ta shugabancin al'ummar nan ba.
Kamata ya ta yi resigning ta aje. Amma an maida mu kaman bayi, ya zama mulkin gurguzu, bai da bambanci da mulkin gurguzu. Da irin wannan rayuwar da kuke da gwamma ma a ce kun miƙa ma 'yan ta'addan gwamnatin mu san cewa muna ƙarƙashin 'yan ta'adda ne. Da irin wannan rayuwar. Har gwamma ku miƙa ma 'yan ta'adda mu san muna ƙarƙashin 'yan ta'adda ne. Amma ya sa ku a riƙa bari ana mana wannan cin kashin? Jama'a, wannan shine saƙona. Allah ta'ala ya ƙara tsare mu. Jama'a, a riƙe addu'a. Allah kuma maji roƙo ne, Allah zai.